Muna da wahayi guda biyu, akwai alwahayil matlu, akwai alwahayil maqru. Akwai wahayin da tilawarsa ake, shine almuta'abbadu bi tilawatihi, shine Qur'ani. Akwai wahayin da karanta shi ake, ba tilawarsa ake ba, ita ce sunnar Manzon Allah. A cikin Suratul Tahrim Allah ya yi ishara cewa wahayin da yake wa annabi wahayi biyu ne. Wa id asarra annabi ila
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Idan kuka lura da siyakin wannan maganan, Allah da ya ce id asarra annabi ila ba'd azwajihi hadisan, sanda annabi ya faɗa ma ɗaya daga cikin matansa magana, lala maganar da ya faɗa mata yana cikin Ƙur'ani ko yana wajen Ƙur'ani? Yana wajen Ƙur'ani. Lokacin da ta ba da labari, da annabi ya tashi sai ya faɗa mata cewa kin ba da labari, sai ya bujiro da sashe, sai ya kawo da sashe. Sanda ta ce man an ba aka hada, waye baka labarin cewa na faɗa? Sai ce nabba'aniya al'alimul khabir. Yanzu wannan labarin firar da suka yi suka tattauna da abin da ya faɗa ya ce kar a faɗa da abin da ta faɗa ɗin, lala yana cikin Ƙur'ani ko yana wajen Ƙur'ani? Yanzu wannan abin da Allah ya sanar da annabi har ya ce nabba'ani al-alimul khabir, wahayi ne ko ba wahayi ba ne? Wahayi ne. Wannan yasa Allah yake faɗa a Suratul Qiyama ya ce la tuharrik bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Kaga Allah cewa annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina gaggawan motsa harshenka saboda kana so ka riƙe Alƙur'ani sanda ake karanta. Saboda waccan ayat ta cikin Suratu Taha cewa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma, in ka duba zaka ga ita ce aya ta 114 daidai cikin Suratu Taha. To sai ka dawo ka kalli surorin Qur'ani na 114. Tun daga lokacin ishara Allah ke wa annabi cewa dawa surorin Qur'ani zai zama 114 ne cif cif. To sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, sai ce inna alaina jam'ahu, aikin mu ne za mu tara maka Qur'anin wa Qur'ana, sannan za mu karantar da kai. Allah ya ce fa idza qara'anahu, idan mun karanta maka Qur'anin tilawa, fattabi Qur'ana, ka bi tilawar, thumma inna alaina bayana, sannan za mu zo mu maka bayanin abin da tilawar ta ƙunsa. Da haka da tilawar Ƙur'anin da bayanin tilawar Ƙur'anin dukkan su wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.